Assalamu alaikum. Yanzu za mu yi maganar leaves, wato ganyaye. A leaf is the flattened outgrowth from the nodes of stems and their branches. Shi ganye shine wani abu da ya fito girma daga hudar da ake samu a jikin stem ko kuma rassa na stem ɗin. Shi ganye yawanci za ka gan shi kore ne, wato greenish in colour. A yawancin dicot plant yana zama ya yi attaching ne ko ya maƙale a stem ko branch ta kara, wato stalk kenan. Stalk shine karan da ya haɗa ya fita daga a jikin ainihin bishiya ɗin na stem ya samar da ganye, ana kiran stalk ko kuma petal. Shi petal shi ne shi ma wannan kara ɗin da ya fita wanda ya ci gaba a lamina ya samar da wannan ratsi-ratsi ɗin na ganye, shine lamella, da kuma midrib. Midrib shine babban wannan ratsin na tsakiya. Ka ɗau petal ɗin wanda ya tsakiya ɗin shine midrib. Sannan na gefe-gefen su ne lamina. Kamar su ma wasu rassa ne na ganye ɗin da ke jikin ganye. To za ka ga akwai lamina, akwai midrib. Midrib shine na tsakiya, lamina kuma na gefe-gefe. Idan tsiro dicotyledonous ne, yana da network ko reticulate venation. Wato wannan da muka yi bayani. Amma monocots ba su da petals, wato stalk kenan, ba su da shi. Kuma su monocot suna da parallel venation ne, wato parallel ne akan kwankwance yake haka. Akwai mabambantan siffofi na ganyaye wanda kama daga blade ɗin leaf ɗin, wato leaf blade ko lamina, da apex ɗinsa, wato kansa, da kuma margins gefensa, da base, wato ƙasansa. Duk ana samun bambanci a wayannan. Zai zama margins, wato gefen shi ganyen, ya zama smooth ko kuma yana da lotsi-lotsi. Akwai sagittae ko arrow shape, as in arrowhead, kaman a arrowhead kenan. Akwai linear. Duk wannan siffofi ne na ganyaye wanda suke a tsaye. Akwai oval wanda yake za a gan shi mai siffar ƙwai. Akwai ovate kaman a hibiscus kenan. Akwai kuma oblong kaman a banana, na banana sai ya zama is oblong kenan. Akwai kuma cordate wanda yake is heart shape, shi kuma kaman zuciya yake kenan. Duk wayannan haka siffofin Allah ya halicci ganyaye daban-daban. Kuma akwai forms of leaves, nau'o'i na ganyaye. Akwai simple da kuma compound leaves. Shi simple leaf ya zama simple ne idan yana da only one leaf blade, ma'ana wato daga petal ɗinsa za ka tarar shi kaɗai ne ya fito kawai ganye da ya ratsa guda ɗaya ne daga petal ɗinsa, wato daga karansa ganye ɗaya ne za ka gan shi haka. Amma wani lokaci daga ƙasan, musamman idan leaf ɗin is lobed, wato yana da kunnuwa haka, sai ka tarar ya zama divided at the base ɗin, sai ya zamana ya fi ɗaya kenan haka. Kamar wanda ake samu a pawpaw, wato gwanda kenan, da kuma cassava, duk da su ma duk leaf ne. To wa'yannan kenan. Sannan akwai compound leaves. Su compound leaves.
Leaf ne wanda yake is divided into separate laminated units known as leaflets, waɗanda suke da wato kakkasuwa zuwa wasu 'yan ƙananan ganye da ake ce musu leaflet. Da rachis ko kuma wato petal ɗinsa kuma midrib ɗinsa, wanda shi ma shi ne shi za ka iya ce ma rachis ana, ko kuma directly akan petal ɗin haka. Kuma su leaflet ba su da axillary bud, to wannan huda ɗin na ƙullutu da ya fito daga jikinsu. To su compound leaves akwai pinnate leaf, nau'o'insu kenan. So they are arranged on both sides of the midrib or rachis. Kowane ɓangare na midrib za ka same su, inda su ma kala biyu ne. Akwai imparipinnate, wanda shi imparipinnate apex ɗinsa ya yi terminating a single leaflet ɗinsa, kamar dai guda uku ne, shine trifoliate kenan. Akwai kuma paripinnate. Shi paripinnate apex ɗinsa ya tike ne, wato ya terminating a two leaflets, wato a ‘yan ƙananan ganyaye guda biyu wanda ake kira bipinnate, da ake kira bipinnate. Bayan pinnate leaf sai bipinnate leaf. Su bipinnate leaf su ma compound leaf ne wanda rachis ɗinsu yana samar da opposite branches, wato rassa wanda yake na da yake daura da shi kenan, da ake cewa kuma pinnae. Shi akan kira shi pinnae shi ma wannan rassan da yake daura da shi, wanda yake shi ma yana ɗauke da ‘yan ganyayensa haka ƙanana. Saboda haka pinnate shi branch ɗinsa guda biyu ne kenan, kamar a Pride of Barbados, ɗorawa kenan na Hausa. Su bambanci muhimmi tsakanin pinnate da bipinnate shine shi pinnate leaflet ɗin ya zama is attached, wato ya maƙale ne to the rachis or midrib, a jikin rachis ɗin ko midrib. Ta shi kuma bipinnate ganyen yana maƙale ne a pinnae, wanda branches ne daga rachis ɗin. Da fata an gane, branches ne daga rachis ɗin. Idan an kalli hotunan da aka sa za a iya ganewa. Na uku a ganyaye akwai digitate, shi ma compound palmate ne leaf. Shi wannan ganyen yana radiating ne, yana bazuwa ne from the head, daga kansa na petal ɗin, can ƙarshen petal yake bazuwa, kamar a silk cotton da umbrella tree. Wanda umbrella tree ana kiransa Musanga cecropoides. Musanga cecropoides. To duk a wannan abun nan za ka ga shi ganyensa is digitate. Sai arrangement na leaves. Akwai various forms, wato nau'o'i ta yadda aka tsatstsara yadda ganye yake arranging. Saboda haka yadda ganye yake arranging a stem da kuma dangantakarsa da juna shi ake kira phyllotaxis. Phyllotaxis wato yadda ganye yake zama arrangement kenan na leaves on stem.
Shi amfanin wato arrangement ɗin wannan leaves ɗin sai zama kada wani ganye ya zama ya inuwa, ya ba da shade kenan ga wani, ta yadda hasken rana ba zai iya riskarsa ba. Tunda kun san dole sai da hasken rana za a yi photosynthesis. Kuma shi kansa arrangement ɗin leaves ɗin yana taimakawa wajen classification ko rarrabe shi plant ɗin. To akwai alternate arrangement, wanda shi leaves ɗin yana bayyana ne a single guda ɗaya on each node, a kowane node. Shi ne muka ce hudar da ganye ke fitowa ciki a kowane ɓangare na stem kenan. Saboda haka sai a kira shi alternate, kamar a Crotalaria da soursop. Sannan akwai opposite arrangement, wanda su suke daura da juna, wanda ganye biyu ne za su bayyana a kowane node na stem ɗin, wanda suna daura da juna kenan, kamar na ganyen goba kenan, guava. Akwai kuma decussate arrangement. Decussate arrangement wani lokaci opposite arrangement ne yake ɗan zama ya canza, ya samar da decussate, ta yadda su ganyayen da suke daura da juna a wannan node ɗin suna zama right angle ne to the opposite set of leaves below them. Kaman wanda yake zuwa a bishiyar wato ganye na Aspilia. Ixora ma wani misali ne, kyakkyawan misali ne na decussate arrangement. Akwai kuma a ƙarshe whorled arrangement. Shi ma dai more than two leaves ne suke occurring at each node. A kowane node akan samu wato fiye da ganyaye biyu, kamar alamanda da Astonis su ne wannan. To menene functions kuma na leaves? Ganye da kake ganin sa, me amfaninsa? Na farko dai, kamar yadda muke ta faɗa, akwai photosynthesis, wato samar da abinci ga plant ɗin. Akwai kuma transpiration, ta nan ne wani ainihin ruwa yake fita. Akwai kuma respiration, ta nan ne iska yake shiga ya fita ta ainihin jikin bishiya ɗin haka. Sannan akwai transportation of water and food, da kuma ainihin jigila na ruwa da abinci. Akwai kuma wasu ayyuka na musamman na ganyaye wanda ake cewa special functions kenan. Akwai protection, wanda suke kare, kamar na cactus, suna kare bishiya ɗin haka. Akwai climbing, zama suna hawa kenan, kamar Gloriosa superba, da apex ɗinsa ko ƙolin ganyen yana zama modified, ya zama ya samu yake da iko na climbing, ya hau wasu bishiyoyin haka. Akwai kuma storage organs. Wasu ganyayen storage organs ne, suna taimakawa su ajiye ruwa wanda ake buƙatar sa lokacin da akwai ƙamfan ruwa ɗin haka, ko kuma a desert, wato a hamada. Akan kuma ajiye abinci kaman onion bulbs na albasa haka. Da kuma feeding, Wasu ganyaye kamar na sundew, wanda shine Drosera rotundifolia, da kuma Venus flytrap, wanda ke Dionaea muscipula. Su they are modified ne for trapping insect for food. Su ainihin ritsa 'yan ƙwari saboda su ci abinci. Akwai kuma vegetative reproduction, wato su samar da irinsu, su samar da wata bishiyar ko tsiron, kamar Bryophyllum pinnatum. Idan ka shuka ganyen ta nan zai fito, shi ma sai ya samar da irin wannan tsiron. Assalamu alaikum.